'Yan uwa musulmi masu albarka. Yau rana ce ta Talata, yau thulatha a mardi kenan, 28 ga wata na 9 Ramadana, hijira 1447. 17 ga wata na 3 Mars, miladiya 2026. Ina so in yi ta'aliki akan wani bidiyo da ke nan yana yawo a social media. Wannan bidiyo, suna ɗora wannan bidiyo na sozawa na halbin shanu, ana cewa ku kashe. Sai a kawo hoton mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a ɗora, wai Nijar na. Kuma amma fa su waɗanda sun ka ɗora bidiyo kan, saboda suna dambalalli, ba su lura da cewa su masu magana ba Anglais ta suka yi. Mu ko Nijar ba mu yaren Anglais. Anglais ga ɗan Nijar, in dai ba makaranta na ba ta kama ya yi ta, duk inda ɗan Nijar ya shiga, sai in ta kama dole sai ya yi magana da Anglais, in ya iya ta sa'an nan shi. Ana ganewa?
Na'am.
Amma ba a magana da Anglais da Ingilishi a Nijar. Abinda ake magana da shi a Nijar Turanci. In ka ga ɗan Nijar na Anglais, to ta kama dole na, ko can makaranta ana yi, ko kuma a'a, wani larura ta sa za su wata magana wadda ta shahi dole sai ya yi Anglais, shi yi, amma ba wai ba su iya na ba, 'yan makaranta sun iya Anglais da yawa, sun kware, sun karanta, amma ba su yi sai in ta kama dole. To sai wa'annan soza suna halbin shanu, ana cewa ku kashe, an ka kawo hoto, wai shi na abin da wai ga kawo tashin hankali wai a Nijar tsakanin Hillani da sauransu. Wannan ba gaskiya ne ba. Kar ka ɗauki mutane da kake dambalalle haka na kowa suke dambalalle. Wannan bidiyo ba Nijar na ba, don haka mutane su sani. Babu yanki ko waje ko ɓangare a Nijar inda soza sun ka zo namu FDS masu albarka sun ka sa shanun mutane gaba suna halbi. Wannan ƙarya na. Kuma wannan guri naku ba zai cika ba. Ko a cikin mutanen da ake kamawa, Hillanin da ake kamawa cikin ta'addanci, ko a Nijar sun ka tsallako, dukkaninsu a yi ittifaƙi ya an bincike su, za a same su ba Hillani na ba na Nijar tantagarya. Wasu Hillani na na daban. Tunda Hillani suna da yawa, akwai su Kamaru, akwai su kaza, akwai su kaza, suna da yawa. Mafi yawan su ba asalin Hillanin na ba, 'yan Nijar, zamnannin Nijar. Ana ganewa?
Na'am.
Ko a cikin ta'addancin da aka yi da aka kama Hillani, akan musu gasu, wasu an kashe su misali, ko wasu an kama su, sai a iske ba na Nijar na ba, tsallakowa na suka yi. In kai abba ka sani ba. Saboda haka irin wannan munafunci na a zaka a ruɗa hankalin mutane, ko a zo ana so a gama mu da Fulaninmu da muke zaune tare da su, wannan abu ne wanda bai yiwa. Dan ba a wannan mai yiwa ba, mu jini guda muke, duk mun game. Mun game. Ba ɗaya na ba da kaka tunani. Nijar, Nijar ce. Ta. Mun rige mun haɗe Bugaje ko?
Na'am.
Tuareg, Zabarmawa, Fulani, Larabawa, jajjayen buzaye da sauransu, duk an game Nijar. An yi auratayya, an zama ɗai. Ta. Fulaninmu ba su wannan abubuwa, in baka sani ba. Saboda mu mun rige mun san kanmu, kuma mu game muke, kuma muna da kyaukyawar tarbiyya da kishin ƙasa da sanin haƙƙin ɗan adam wanda muka taso a kan shi. Wane ne zai zakkuwa shi tabbatar maka cewa in ba kai ka faɗa mutum ma cewa kai watakila bahillace kake ba? Ka gani ko? Ta. Mu kakannin da mu asalin su Fulani ne. Mu kanmu muna nan mun armi Fulani, muna kuma da ɗiya da su.
Na'am.
To ba wani ina ba, iri na iri na suna da yawa cikin ƙasa. Ga yi maka misali in baka gane ba.
Na'am.
Dan ka san mu duka mun zan al'umma guda. To da haka wannan ƙarya ta, ba gaskiya na ba. Mu Nijar babu inda sozawanmu sun ka sa Shanun mutane gaba suna halbi, suna kashe a kashe a kashe. Wannan ba gaskiya na ba. Wai da ana so a ɓata wai sunan Nijar, kamar ma'ana Fulanin da a cikin Nijar. Waɗanda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani sai da ya nuna ma duniya matsayinsu. In ya zo ga wuri sai ya yi magana irin tasu, duk da cewa shi ba Bafulatani na ba. Ka duba yadda ya jajirce ya koyi Hillanci irin na ƙwarai saboda shi nuna martabar waɗannan mutane. Domin Fulani ba ƙananan mutane na ba wallahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Jikokin annabawa na, in baka sani ba. Saboda haka su kansu waɗanda kenan suna yawon ta'addanci, ruɗar su an kai. Ruɗar su na duniya ta yi, an ka wayance su, amma asalin su manyan mutane na, wanda tarihin su jikokin annabawa na. Ilimi duniya kaf yanzu da an jaye annaba da sahabbai, wallahi tallahi babu wanda za a kawo in ba Fulani ba. Ilimi dai na addini dai ko, to babu, ka tai ka ta bincike. Su kansu waɗanda ke wannan ta'addanci an ruɗe su na. Turawan mulkin mallaka sun ruɗe su. Suna kawo musu wasu magunguna na ƙabilanci da nuna musu ku ƴan kaɗan na, ayi muku kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ai da haka sun kai yi ma Tuareg ko. Lokacin da aka rébellion ba haka nan suka yi musu ba. Yanzu da sun kaga sun gane sun kiya wasu, sai suka koma kuma ga Fulani. To wane buzu na zai da shi koma daji, shi koma shan ruwan daji, ana halbi ne da bindiga. Ya bar miliyuka ne cikin gari. Hankali na daidai da wannan aiki. To da haka na suka yi ta yi. To haka na Turawan suka yi. Kuma wannan ya abku na yau sama da shekara 20 na nika baka labari da in ka zo a biga ambassade ta Niger, ta France, sai a ce mana ga Fulani can an gare su kuma an ɗauke su an tafi da su Faransa wallahi. Wallahi tallahi. Fiye da shekara 20 nika maka wagga magana. Sai ana mamaki, to sun mina na kai Fulani ambassade ta Faransa kuma ga a can babu wahala an tafi da su Faransa. Wai ashe tun lokacin nan ka san shi Bature dogon calcul ya kai. Suna calcul waɗanda suka zugawa suna tadda ƙayar baya a Afirka nan da wani lokaci kiya su zo su. Da haka a fara amfani da waɗannan mutane kakin lokaci shi zaka. Duk yanzu na da lokaci ya zaka sai an ka gane manufar. Wallahi da ba a gane, mutane su ta mamaki ka ana an kai haka. A taho da Bahullace da daji sai a tai da shi a biga sai a ce a yi Faransa da shi. Kar su mina na yasa haka. Nan da shekara 20 na nake maka hira. Ashe su sun yi calcul kin waɗannan mutane da suka zugawa suna yaƙin al'umma, nan da wasu lokaci ba za su raina ba. Za su gane inda ake, su kiya su. To don haka bari a yi ƙoƙari a shirya wasu kaki wa'ancan su kiya. Wa'anga ko na kiyawa shi kenan sai an ka koma gare su. Hakan gana al'amarin gashi. To don haka ina tabbatar muku al'ummarmu na social media da faɗin duniya gaba ɗaya, wannan bidiyo ƙarya ce, ba Nijar ne ba. Kuma in kana so ka kashe kunnuwanka ka saurara da kyawu, mu babu inda FDS kin mu so za su zo su sa shanu gaba su yi ta halbin su, mi shanu sun kai musu. Mi shanu sun kai musu da za su halbin shanu? Wannan ba gaskiya ne ba. Na yi wannan fashin baƙi ne saboda akwai mutane da yawa da suka buƙaci in yi wannan magana. Ka gane ko? Wallahi akwai wanda sun kira ni ma sun ce wane ya kamata a yi ma mutane don su gane. Amma da ba haka ba, na yi ta gani ana ta magana cikin TikTok, ba mu shiga wannan magana saboda ai da ka saurara ka san ba Nijar na ba. Da ka ji yaren da suka kai kanka ka san ba irin yaren Nijar na ba. To amma da shike wasu mutane ba ganewa suka yi ba, shi yasa mun kai bayani don mutane su san inda ake. Saboda haka mu Fulanin mu Fulani ne masu son zaman lahiya. Da mu da su uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Babu wani duk ta'addancin da aka yi, aka tai, aka ragaya, aka zagaya, wallahi Malam Zakariya, da an kama mutum, in an bincike sai a same shi da wani wuri na tsallako. Ba asalin Fulatani na ba, ɗan Nijar. Da haka mutane suke yi kansu. Nijar kittan ba wasa ta ba. Yadda ka gan mu haɗe, to haka na muke har kowane lokaci. Sai dai in wani bare ya shigo cikin mu yake ƙoƙari ya tarwatsa mu. To Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana jagora.